Gobara ce gobara, gobarar zuci gobara, gobarar zuci gobara, gobara ce gobara ta sanya ɗimuwa. Ji nake yi kamar zan rasa raina. Gobarar zuci damuwa, na faɗa kunci, bana yin bacci, baki na ɗaci.
Dan Siyama ba ta jin magana. Ba lallai ne ta ji abin da za ka gaya mata ba. Don haka kawai ka fita harkanta. Ni na san me zan yi.
Yauwa Iro? To ni zan fita yanzu. Domin zan je gidan su Musina. Idan Amadi ya dawo ka gaya mishi cewa in ya tambaye ka fa maganan abinci kenan. Ka ce mishi ya shiga kicin ya girka. Domin ni zan fita.
Ya girka kuma? To me amfanin ki a gidan Hajiya? Nan yatsun da aka mun ai dan ki aikin.
Kai?
Haka ne.
Dakata da Allah. Ƙarƙashi na kake fa a cikin wannan gidan. Kuma na gaya maka umarni sannan kana shawara zaka bani kenan ko menene kake nufi?
To Hajiya, ai na ga ya kamata in ba za ki iya girkin nan ba ko yar aiki sai a kawo miki wanda za ta riƙa girkawa.
Na ce maka ni ina buƙatar yar aiki ne a cikin wannan gidan? To idan ya dawo ka gaya masa abin da na faɗa maka, idan kuma ba za ka faɗa ba sai ka gaya mu.
Assalamu alaikum.
Ah, na wuni Hajiya.
Wallahi kun koyi sa'a, dama yanzu fita nake so na yi.
Fita zaki?
Hajiya ba fa nisa zan yi ba, nan nan zani gidan su Musina zan je in dawo, kuma a cikin mota ne fa.
Fita a haka. Amma ba san ke fa matan aure ce ko yanzu ba budurwa ba.
Hajiya matan aure ku fa zamanin ku ya riga ya wuce, don Allah ni ku daina min irin wannan abun fa, nan nan zan je gidan su Musina na dawo, kuma na ga a cikin mota ne.
To ni ba wannan ba. Sako ne daga baban ke ce in ka miki yar aiki.
Yar aiki kuma? To ni na ce wa daɗi ina buƙatar wata yar aiki ne da zai tura min yar aiki?
Ban sani ba. Ni dai kawai sako ya turo ni.
To shikenan ba damuwa tunda dai ta riga ta zo. Iro kana ji ko? Ka ɗauki kayanta ku je ka kai ta cikin ɗakin.
Amma dai ya kamata dai ki ce. Hajiya Asiya. Anya kina tunanin Siyama za su daidaita da wannan 'yan aikin kuwa?
Insha Allah ina ganin Musulmat za ta jure wa duk wani wauta na Siyama.
Matsalan abin kenan, mu ba ma 'ya'yanmu ilimi ta boko ba mu ba su ta Arabiya ba.
Ba gashi muna gani ba. Yanzu Siyama da ta yi ilimin addini komi ƙanƙantar shi, ai wani abun ba za ta yi ba.
Ai, Hajiya, ai abin da na ga take yi ne da na kai 'yar aikin nan gidan nan kai! Oh, I don't think.
Insha Allah Musulma za ta dawo izinin ta.
To, Allah isa.
Amin, har Siyaman Allah ya sa ta gane ta rage wasu abubuwan.
Taya su da addu'a.
Assalamu alaikum. Siyama, haba Siyama, me nake ganin kike sha haka? Kada fa ki manta, duk macen da take ɗauke da jaririn ciki bai kamata ta riga shan kowane ƙwaya ba, don zai iya zubar da jaririn ciki.
To ai wannan magani da kake gani ba yau na fara sha ba. Wannan shine na biyu in ma a shan magani da kake gani a hannuna. Kuma sannan wallahi kai baka isa an aihu da kai ba kamar yadda ka ci amana ta kamun ciki. Wannan ciki da ka kalla ba zai taɓa zuwa duniya ba, alƙawari na ɗauka.
Ki zubar da cikin? Kin san yadda nake masifan son cikin nan, Siyama? Wannan kyauta ne daga Allah. Allah ya ban wannan cikin kuma ina alfahari da cikin nan saboda ban taɓa tunanin cewa zan sami cikin nan ba. Ciki nawa ne kuma ina son cikin.
Amana kuma na nawa? Ka ci amana ta mana. Kai da ka min fyaɗe?
Ni! Haba Siyama, ni fa mijinki ne. Ya za ki ce na yi miki fyaɗe?
Ka riga ka ci amana ta, mugun mutum kawai, azzalimi. Wallahi sai Allah ya saka min tsakanina da kai.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, bai kamata a ce kina yin haka ba, mijinki ne fa. Ya kamata ki bi shi sau da ƙafa ko dan neman aljannan ki.
Ke kuma awa? Karan kaɗa miya. Ke kin isa ma ki min magana? Har ina magana ma kina da izzar da zaki min magana a cikin wannan gida tawa? Wallahi biki isa ba. Dole ki tashi ki fita ki bani guri.
Ki haƙuri, Hajiya.
Je ki ajiye jakar.
Ba ke da ki bani haƙuri dan baki kai in yi magana da ke ba. Ka ji wannan abu, kai ne duk laifin kai ka janyo min wannan abu har ta zo tana yin magana da ni.
Ke Siyama, bari ki ji na gaya miki. Duk wani rashin mutunci da kike yi, kada ki kuskura ki ce za ki zub da cikin nan. Wallahi, wallahi, kin ji na rantse sau uku. Idan kika zub da cikin nan, duk abin da ya faru da ke, ki kuka da kanki.
Ƙawata, me labari?
Ni ai ba wani labari ƙawata in gaya miki. Kin san dalili? Wallahi ina cikin damuwa. Domin ni kwata-kwata wannan ciki na masifa dai, wannan ciki dai ya zama min annoba. Wallahi ƙawata har yanzu cikin nan ko alamar fita bai yi ba.
Shi ne kike damuwa, in dai wannan ne baki ta matsala. Shi yasa na biya ta asibiti na je na karɓo miki wannan. Da daddare za ki sha. Kar ki roshin, da daddare za ki dinga sha in Allah da ciki nan kamar ya fita an yi an gama. Shi ɗin banza. Ai yanda ya zo haka zai koma.
To wallahi in gaya miki ƙawata, kin san menene? Da gaba ɗaya na losing hope. Amma yanzu kin ƙara sa min ƙarfin gwiwan cewa wannan tsinannen ciki zai fita.
Ke kin san ba na son abin da zai taɓa ki ko? Kin ga cikin nan kamar ya fita an yi an gama.
Shi yasa nake son ki ƙawata. To yanzu me zaki sha?
Anya musu nake ƙawar arziki ne kuwa? Za ki dinga ɗaura ta akan irin wannan tarba? Gaskiya haka bai dace ba. Hajiya, dan Allah karki.
Kai? Ke har kin isa? Ki ce za ki yi min maganar banza? Tana da shi ki bani guri.
Tana magana sai ka ce wani.
Kin ga yarinyar nan? Haka ta yi min in gaya miki da Ahmad muna magana, wai kawai ta zo ta shiga magana na ni da Ahmad?
Ni ban ga laifin kowa ba, laifin ki nake gani saboda me kika bata ƙofar da za ta miki haka? Da baki bata ƙofa ba za ta miki haka ba. Haba.
Yau so ya ɓatan lissafi na, gobara ya sani nai kuka da idona, gobarar zuci.
Ah, Musulma, me ya faru ne?
Matan Amadi ne ta mare ni.
A tama ki akan me?
Wai saboda na gaya mata gaskiya.
Wane irin gaskiya? Me ya faru?
Shawara na ji suna da ita da ƙawarta wai za su zubar da cikin, shine na gaya mata gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Musulma, ba dan ke ce yata ta farko wadda na fi ƙauna a cikin zuciyata ba. Na sai na sharawa miki mari akan wannan magana. Lokacin da aka samu aiki, me na faɗa miki? Ban ce ki je ki yi aiki kawai ki dawo ba? Me ina ruwanki da zaki sa musu baki? Akan me? To wallahi tallahi na ƙara jin kwatankwacin irin wannan. Na ce ki gani ki ki gani. Ki ji ki ki ji. Abin da na gaya miki kenan ran da za ku tafi aiki kai da ɗan uwanki. Yanzu kin zo kina gaya mun zancen banza, zancen wofi. Ko ba wajen aiki. Ba za ki koma ko sai za ki tafi ne bera.